Ku gane cewa fa al'amari na rukon mace ba wai al'amarin ci da sha ba ne kawai, ba al'amarin ci da sha ba ne da kwanciya aure, ba shi ba ne. Al'amura na addini ma dole sai ka kula mata da shi. Baki sallah ba, to za mu samu matsala da ke, sai kin tashi kin sallah. Ko kun gane abin da kyau? Za ki fitan zaraici, ban yadda ba. Haka za a gansa matansu sun fito kawai shi saboda shi alade ne bai kishi, tsiraranta haka za ta fita. Yanzu kana fita na fita tana yawo na maza suna kallanta a titi a matsayinta ta matarka. To ka gaya min wani sauran kima kake da shi a idan mutane? Wani sauran kima matarka take da shi a idan mutane? Wani ma dan bala'i ma da rashin sanin ma addini da rashin sanin kishin kai, ɗaukan hoton matan nashi zai da shi da ita ɗin ya posting a Facebook ana kallanta tsirara. Wannan musiba ne. Yaushe musulmai suka lalace haka? Pre-wedding picture ɗin nan gashi ne ya zama bala'i. Wannan fa pre-wedding picture ɗin da gani duk al'ada ce irin ta Kiristoci fa. Wai yanzu bala'i ma, wallahi ina tsoron yadda abin zai zama mana nan gaba. Yanzu ba ana pre-wedding picture da kake gani ba, kaga an zo an zauna, mace ta ɗauki wutar ta jingina jikin mijin. To nan gaba sai an zo an pre-wedding sex in ba ku sani ba. Billahi lazi za su iya shedan haka yake al'amuransa, a hankali a hankali yake bi da mutane har isar da su inda yake buƙata ya kai su. Tun daga wani hoto na ga kwanan nan ayi malam, wai pre wedding picture ɗin nan fa da aka yi, matar ta ya haka fa, shi kuma ya wani rungume ta haka fa. Malam, ka duba ka gani fa. Kuma duka wannan abin da kake gani, tun da Turawa suke yin shi, wallahi su muna mu sai taka nasu. Su ba haka suke yi ba, suna yin pre-wedding picture din, amma ba haka yadda muke na haukan nan. Oh, gano ya zo ɗauki matar shi ya riƙe ta haka wai pre-wedding picture. Wannan kauyancin haina. Wani kuma dan bala'i shi kuma so yake nuna shi ustazu ne, wani dole fa sai ayi pre-wedding picture ɗauko, sai ɗauko Qur'ani, ita ma ta ɗauko Qur'ani, sai a zauna, sai a ɗauka, sai a yada a duniya. Allah sai ka ce dole. Kuma fa idan an buga, za a buga a kalanda, za a buga a jikin, a sa a jikin jaka, a sa a jikin kofi, a sa a jikin waye, sai a yada a duniya. Kowa ya ga kyan matarka, wani yana can yana kallon matarka. Duk ran da kuma ya samu sa'a kanta, wallahi sai ya far mata. Ba kai ka bari ba. Wannan bala'i ya haina. Yaushe ne musulmai suka lalace ne yanzu har da wai abin da kafirai suke yi zai burge ka? Shi ai kafiri shi ya kamata ya koyi da kai, ba kai ya kamata kai koyi da shi ba. Eh,